Biyan buƙatar kansa ne ya sa hakan ta faru ba?
Ba za ta yi haka ba, Alhaji. In jami'an tsaro suna aikin su yadda ya kamata, ba wani mahaluki a Najeriya da zai wata kumbiya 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 wannan ba sa kallon sa. Ka duba lokacin shugaba Muhammadu Buhari, a lokacin da yi mulkin soja, lokacin su DSS suna NSO a ƙarƙashin Rafin Daɗi. A lokacin da ake tunanin za a yi wa mai girma shugaban ƙasa juyin mulki, akwai leader ɗin da ike NSO suna bin sa duk inda yi, kuma sun san za a yi juyin mulkin, sun kuma faɗa Buhari cewa wane da wane da wane da wane suna shirin juyin mulki da sauransu. Kaga wannan lokaci NSO suna da power, domin haka suke tafiya kafaɗa da kafaɗa da CIA na America a wannan lokaci. Kaga a wannan lokaci aikin da suke yi ya yi daidai na uwar gidanmu, ita ce America. Duk motsin da waɗannan masu juyin mulkin suke yi a ko'ina, Rafin Daɗi ina nan ina kallon su, ina kuma ba da report. Amma a lokacin ma da aka zo aka faɗa Buhari, sai ya ga cewa a tunda an gaya masa, kuma ina ganin shi wannan yake tsalle-tsallen na ɗan arewa ne. Yace kuma abin da yasa na yarda da shi, saboda ina ganin ina da addini, muna haɗuwa da shi a masallaci. Na rantse maka da Allah, ni da Buhari yake gaya min wannan maganar. Akwai lokacin da shi wannan juyin mulkin yake cewa idan an yi zaman mutum wasu ya faɗa Buhari i daina musu mulki irin na Kanan Mengistu Haile Mariam.
Wane ne wannan?
Kanan Mengistu Haile Mariam, shugaban Habasha.
To, sunansa kenan.
Eh, shi wannan iwa Buhari juyin mulkin nan fa yake faɗa Buhari. Sai ya ce, kun ga, ni dai ba zan bari a ɗebi dukiyar ƙasa ba, ba kuma zan ci amanar mutanen ƙasa ba. Mulki ne da kuke kumbiya kumbiyar za ku juyin mulki, ku zo ku juyin mulki.
Shi Buhari ya miƙa wuya.
Buhari, na rantse maka da Allah, ni da Buhari, Buhari ya mutu. Idan ne masa ƙarya, Allah ya tashe ni ranar gobe kiyama ibi masa haƙƙinsa. Ni da Buhari yake gaya min haka. Kai, billahi azim, ina gaya min wannan magana ina kuka, ni ma ina kuka. Ya san za a yi masa juyin mulkin, ya yi komai ya sani.
To amma ya bari har abin ya tabbata.
Amma ya ce abin da isa Wannan iga fara gaya masa maganar juyin mulkin kusan wata ƙabila ne. Sai ice to ƙabilun nan ina ganin tunaninsa ice za su haɗa mu rigima da 'yan arewa, 'yan uwana, yanda mu rage kanmu. Shugaba Muhammadu Buhari ice saboda haka na ƙyale su. Kuma da suka turo yaransu a Dodan Barrack, ka san gate ne na biyar, tun daga gate na ɗaya ake gaya masa ga su, yace ku ƙyale su, gate na biyu, gate na uku, gate na huɗu, har aka zo gate na biyar. Yace waye ya juyin mulkin? Suka ce wane ne. Yace kun ci amanar Najeriya. Daga ƙarshe ma su waɗannan yaran sojojin da suka je ba su sara masa ba. Yace ko menene, ai ni gaba nake da ku, Major General ne ni, ya kamata ko da za ku tafi da ni ku sara mini. Kai, bari in gaya ma, na rantse maka da Allah, irin wasu abubuwa na sirri da Buhari ya ringa gaya mu, wallahi ba zan faɗa ba, saboda idan na faɗa waɗannan mutanen mutuncinsu sai ya sake raguwa a idan duniya. Sun yi juyin mulki ne dama don neman duniya, ya hana su su yi wawaso a kan kuɗin mutane. To kaga lokacin NSO tana da fawa. Rafin Daɗi shine shugaban NSO, wannan yanzu su ne ake kira DSS. To DSS ɗin ne na yanzu ba irin na da ba ne.
Amma kuma baka ganin irin watakila yawan da aka samu na mutane in aka la'akari da lokacin da aka yi wa Buhari juyin mulki da yanzu, muna maganar mutane sama da miliyan 200 a yanzu da suka
To a wannan lokaci kuma NSO ɗin su kuma lokacin su nawa ne? A yanzu kuma idan ka duba DSS ɗin su ɗari nawa ne, su 100,000 nawa ne? Ai kaga zawan su lokacin da ƙasa take samun ƙaruwar mutane, lokacin take samun ƙaruwar ma'aikata saboda yawan al'umma.
Ta fuskar horarwa fa, ka san a wancan lokacin watakila akwai Turawa da kuma gogaggun sojoji daga ƙasashen ƙetare.
To duk da haka, ai Najeriya a lokacin ba ta da kuɗi. Ka san lokacin Najeriya da me take dogaro?
A wancan lokaci man ma ba wadatacce ba ne. Duk abin da aka gina ƙasar nan shine maganar irgi, auduga, gyaɗa da dai sauransu aka gina Najeriya. A wannan lokaci ƙasar tana da daraja, kuɗin yana da daraja. Ka san har Buhari gama mulki dala a 65 kwabo take.
Bata kai naira 1 ba.
A 65 kwabo take. Ba na mance a lokacin nake tafiya Hong Kong jin sayo agogo.
Can ƙasar Hong Kong.
Hong Kong lokacin tana ƙarƙashin Ingila a wannan lokaci, tare da mu da su Nasidi Supermarket da sauransu, Alhaji Nasidi Ɗan Tata da sauransu, duk a lokacin.
Ashe ka daɗe kana Harƙalla.
muke zuwa Hong Kong. Alhaji, na daɗe ina neman kuɗi ai. Shi yasa ka gani ba ɗan zaman banza bane, shi yasa siyasa ta ta bambanta da sauran mutane. Duk sati ranar Juma'a zan tafi London in sayo lace mai bado, lokacin ba biza tsakaninmu da Ingila.
Wato kuma Nigerian Airways kake hawa?
In dawo a British Caledonia 450.
Naira 400?
Billahi lazi, British Caledonia 450. Lokacin an buɗe Murtala Muhammad Airport. Dan Juma Ghana shine shugaban yan clearance, ni kuma ana ce mun kanin Dan Juma ne. In nazo da kana ba a mun custom.
Wai ba a bincikawa a ga ko da akwai wani abu da
A'a, ana binkita, amma ka san ai za a yi wa mutum custom.
Ok, na biyan haraji.
Na biyan haraji. To ni lokacin ba a mun, tunda ba kwantina nake zuwa ba. Iyakacin so in yi dila biyu, dila uku duk Juma'a.
Ashe tun a lokacin ana alfarma.
Tun Juma'a. A to an gaya maka gaskiya, tunda Allah ice zai wa bani Adam alfarma darajar ma'aiki, babu inda ba za a yi alfarma ba. A lahira za a yi alfarma. Haka Allah ya yi alkawari. Zai ba salihan bayi ceto. Zai ba ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, shugaban dukkan watan halitta da Allah ya yi. To don haka babu inda ba a alfarma a duniya. Alfarmar ce ta bambanta, wata ƙasar ta bambanta da alfarmar wata ƙasar. Amma ko a America ana yin alfarma. Idan za su je wata ƙasa su kashe ta da yaƙi, da waɗanda za su gyara refinery na mai idan ƙasar tana da shi, da waɗanda za su gina ƙasar, da waɗanda za su yi office office, da waɗanda za su yi hanyoyi, duka sai an zauna da su. Sun san meye za su yi benefiting sannan su ba gwamnati goyon baya. A ko'ina ana yi. To amma kaga lokacin ma'aikatan ne kishinsu ba ɗaya ike da ma'aikatan yanzu ba. Ma'aikatan da 'yan kishin ƙasa ne. Yanzu in baka misali, zaka ko lokacin gandirobobi, zaka ga cewa mutum ɗaya sai isawo mutum 10 a gaba. A kasuwar Kurmin nan bana mancewa idan aka zo, ka san akwai wani ƙaton rimi a kasuwar Kurmi da wani roundabout, ina maka magana wajen 1972 ne. A lokacin idan ya zo da waɗannan masu laifin, sai ya je gindin rimin nan ya zauna ita bacci, kowa sai ya tafi neman kuɗi.
Bacci da ya fito kuma da 'yan prison.
Da 'yan prison ɗin, kuma 'yan prison ɗin kowa ya tafi neman kuɗi danginsu. Kuma idan suka je suka wawo ko su zo su same shi, kuma su zo su tafi gidan kurkuku.
Su koma can ɗin?
Su koma can. Saboda menene? 'Yan gari ne. Lokacin kai bai waye ba, ba ina zaka gudu, ba inda zaka gudu. Lokacin ya cikin duk galibi 'yan cikin birni ne wayayyu.
Ko kuma dai akwai dai riƙon amana dai wataƙila.
Da riƙon amana, kuma bayan haka da riƙe aikin bilhaƙi da gaskiya, kuma akwai tambaya. Saboda mutane masu tambaya, idan sun ɗauki albashinsa kashi ɗaya ina tafiya a tambaya ne.
Kamar ya tambaya?
Watan kamar misali maganin tsaro da na kwarjini da sauransu, duk suna nema a lokacin.
To wato ana neman tsari da kariya.
Yawwa, da kariya da kuma inda za ka mallaki waɗanda suke ƙarƙashinka.
Ai an ce da waɗanda ma suke aiki a irin wannan wurin yawanci ba ka rasa su da irin waɗannan sirrika saboda Saboda mutanen iri-iri da suke zama a wurin.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske. To ai wannan sirrin ne yasa sai ije i kwanta a gindin wannan rimi, su su tafi su je su nemo kuɗi su dawo su zo su same shi kuma su tafi. Sa su zai yi a gaba, shi yana baya. Kamar mutum 10. To yanzu yaran zamanin nan yanzu, na farko su kansu gandirobobin ba shiri suke da su ba. Galibinsu idan ka duba duk zaka ga yaran zamani ne. Akwai zafin kai, akwai ɗan Abin nan Kai yana hayaƙi.
Kai yana hayaƙi.
Yanzu ya za a yi ka sa mutum 10 a gaba? Ai billahi lazi tarwatsa za su.
Ko mutum uku, ko mutum uku ba na jin Ganduroba ɗaya in dai ba a ɗaure su ba zai iya sa su.
Suka gudu sun gudu. In suka gudu sun gudu kenan. To ka gani, to wannan zamani, wannan lokaci akwai gaskiya da riƙon amana, aikin kuma ana yin sa bil haƙƙi da gaskiya dan kishin ƙasa, ba dan kishin aljihu ba. Na yanzu ka duk wasu ma'aikata ɗaya ɗaya ne wanda ba dan aljihunsu suke yi ba, ba kishin ƙasar ne ba, domin ba a koya musu kishin ƙasar ba. To shi yasa kaga cewa wannan mutum duk abin da ya faru, ba wai ICPC ta wanke shi ba, ko me za ta yi masa, wallahi ba zai wanku ba.
Wato ku ba ku.